Ta kaka za mu samu yarda Allah a cikin wata mai albarka? Ya za mu yi Allah ya saurare mu, Allah ya ji kukanmu? To wannan watan manzo Allah ya koya mana yadda za a ba da sadaka, a ba da kyauta, a sake annu. Wanda yake sake annu a watan Ramadan nan ina koko da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba da wani abu a Ramadan, ciyar da Ramadan abu ne wanda yake da girma. Shi sa manzo Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya ciyar da mai azumi, wani mutum dan wanka azumi ka ciyar da shi dabino da kosai da koko ya ci, to kana da ladan azuminsa, kana da ladan azuminsa saboda ciyarwar da ake yi. Ibn Abbas ya ce an kawo ma Sayyidina Umar dukiya gwal 20,000, ya ce wajen da yake zaune bai tashi ba shi raba su baki ɗaya. Ibn Abbas ya ce da dan taimaka ‘yan wana musulmi wanda ba su da shi abin da za su ci, in taimake su wata ɗaya ko in taimake su juma'a zuwa juma'a, ya fi in je umra na nafila ko hajji na nafila. Ma'ana in ga dan uwa musulmi na cikin bala'i baya ci, yana nema bai samu ba, in taimake shi, in ce da shi wata ɗaya, in tufatar da shi ko juma'a zuwa juma'a, ya fi in ta yin umra sunna. Dan wani musulmi da ban san shi ba ina cikin wani hali, in ciyar da shi a wata ya fita cikin bala'in yunwa ko sati, ya fi mun da na yi umra da in sake ta maimaita. Ibn Abbas ke fara wannan zancen. Jama'a, manyan malamai sun ce kyauta shine a bayar kafin a tambayanka. Kar ka kasance a roƙonka kafin ka bayar. Jika manzana sallallahu alaihi wasallam an ruwaito shi Nafi'u na cewa, yake cewa Hassan bin Ali ya raba su dukiyansa kashe uku, duk ya bar da su kafin Allah ya karɓi ransa. Dukiyan baki ɗaya ya raba da su. Abdurrahman bin Aufi kowa ya san tajiri ne, shi ya raba dukiyan rabi ya bayar lokacin manzo Allah yana nadirai, sauran kuma ya raba su, ya ba da nisfinsa. Bayan kuma ya bayar dukiyan ya raba su baki ɗaya a fi sabilillah. Doki ya shirya jihada je jihadi, duma kai da dukiyan sun kai 50,000, ya tura ko ina je a yi da dukiyansa. Amma wata na ya azumi, Abdurrahman bin Auf ya je fagen yaki, shi aka kawo masa abinci da nama da gishiri, ya buɗe baki, da ya doki naman ya ci, ya kai gishiri ya ji daɗi, shi ya fashe da kuka, shi ya tashi ya bar abincin. Shi aka ce me ya faru? Ya ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana neman likafan da za su ɗaya daga cikin mu babu, abin da za a ci babu, amma mu kenan yanzu ina cin nama da gishiri da ɗomo. Wala Allah ya gaggauta bamu ne domin mu rasa lahira. Azumi yayi a fagen yaki kuma mai kuɗi ne, yadda kuɗin ya tafi wurin ibada. To idan mu yanzu jama'a, Ramadan na mu shirya mu yi ciyarwa, musamman fakirai, kuma mu yi hankali wanda za mu ciyar, ba waɗannan masu yawo suna karɓa suna zubar ba, a duba magidanta a ciyar da su. Wannan zai taimake mu a rayuwarmu. A duba marayu a ciyar da su, a duba uwaye marayu a ciyar da su, a duba ɗaliban ilimi wanda sun shiga duniya suna ba da tafsiri, Suna ba da karatu, a ce da iyalinsu, a kula da su, a taimaka juna, shi ga an huta. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu daga cikin masu ciyarwa a cikin wannan wata mai albarka. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.